أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin samun arziki mara yankewa. Idan ya zamanto cewa kana so ka samu arziki a gidanka, kana so ka samu arziki a wajen neman kuɗinka, ko da yaushe ya zamanto kana cikin kuɗi inda jarinka ba zai taɓa kare ba, ko da yaushe jarinka ya yi ta haɓaka, ya yi ta haɓaka a ko da yaushe. Dan Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin, za ka sha mamaki. Wannan shine sirrin samun arziki mara yankewa bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun farin takarda, amma ya zamanto babba, farin takarda babba, irin kasan akwai mai A4, mai A3 din wanda ya fi girma, ana ce masa A3, shine zaka je ka samu. Idan ka je ka samu wannan takarda, sai ka fara rubutu suratul waqi'a, kafa ɗaya ake rubutawa. Amma yadda ake rubuta wannan suratul fatiha kuma da sunan Allah 100 ba ɗaya. Idan ka fara bismillahir rahmanir rahim, iza waqa'atil waqi'a, sai ka rubuta Allahu ar-Rahman, sai ka rubuta almalu kathiran, laysa alwaqi'atuha kadhiba, sai ka rubuta Allahu ar-Rahim, almalu kathiran, khafidatun rafi'a, Allahu almaliku, almalu kathiran. Haka zaka dinga rubutawa har ka je asabur. Idan ka je ƙarshe, ka san ayan wato adadin sunan Allah 99 ne. Aya suratul waqi'a shi ma 99 ne, amma a cikin Qur'ani warshi, Qur'ani warshi na bugun hannu, na bugun Hausa, da shine zaka je ka yi amfani da shi. Domin idan ka yi amfani da Qur'ani na Hafsu, ayan suratul waqi'a a cikin Hafsu 94 ne. Ina fata an gane, ba yi amfani da Qur'ani Hafsu, sai dai Qur'ani hannu na bugun Hausa. Ina fata an gane, na warshi na bugun Hausa shine zaka je ka samu. Shine a cikinsa Qur'anin wato Qur'anin suratul waqi'a shine 99. Ina fata an gane. Haka za yi wannan rubutun a cikin farin takarda daga farkon suratul waqi'a har ƙarshe, kuma adadin sunan Allah da yake ciki zai zama 99. Idan aka gama, ka je ka samo wato irin abincin da tururuwa suna kawo cikin gidansu ɗin nan. Idan ka je gidan tururuwa, wannan zaka ga irin su shinkafa, dawa ne ko gero ne, inda wato tururuwa suna kawo gidansu, sai ka dan samu ko kaɗan ne, sai ka je ka dake shi, ka dake shi ya zama gari. Shine saka barbada a kan wannan laya. Idan ka barbada a kan wannan laya, sai ka nade shi laya. Idan ka nade shi laya, sai ka sami farin kwalba, irin kwalban da ake cire mai salad a ciki ɗin nan. Idan ka samu wannan farin kwalban wanda yake dan babba kaɗan ko babba kaɗan ko ƙaramin ma, wanda layin zai dai shiga ciki dai. Amma wannan laya sai ka samu turare mai kamshi, ko irin su alkalin goma ko bintu sudan ko kamfani ɗan garan basa kenan, sai ka shafa wannan layar.
Idan ka gama shafa wannan layin da turare mai kamshi, sai ka soka wannan layin a cikin wannan kwalbar. In dai a gidanka kake harkokinka, ko kai almajirin ne kamar ni, kai ma za ka yi amfani da wannan sirrin. In dai kamar almajiri yana so ya zamanto cewa ko da yaushe kar ya rasa kuɗi a hannunsa, sai ya je ya haka a tsakar gidansa, a cikin gida ko a cikin falo haka, sai ka haka tsakiya, sai ka tona shi, sai ka binne wannan kwalbar a cikinsa. Kuma ga ɗan kasuwa, inda ko da yaushe baka so harkan kasuwancin da kake, baka so jarinka ya ƙare, ya zamanto jarinka ya dinga hahawa, yana ƙaruwa ko da yaushe, sai ka je ka tono tsakiyar shagonka, sai ka binne wannan kwalbar. Idan ka gama binnewa, sai ka washe gari, misali ka binne shi a yau, washe gari sai ka fara yin wato suratul waqi'a. Ana karanta suratul waqi'a kafa ɗaya a cikin ruwa. Saka ringa tofa suratul waqi'a kafa ɗaya a cikin ruwa, kuma sunaye Allah 101 saka dinga tofawa a cikin ruwa. Idan ka gama sai ka yi addu'a, sai ka sha wannan ruwan da niyan abin da kake so. Idan ka sha wannan ruwan, sai ka ɗan rage kaɗan, sai ka shafe jikinka, shikenan. Haka za ka ringa yi har kwana 41. Muddin idan ka yi wannan aiki kamar yadda muka yi bayani, za ka sha mamaki. Arzikinka ba zai taɓa karewa. Za ka samu arziki mara yankewa. A harkar kasuwanci ne, jarinka ba zai taɓa kare ba, sai dai ya dinga ƙara yawa a koda yaushe. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section ɗin neman ƙarin bayani. Saboda waɗanda suke bin mu a kan TikTok, bari a faɗa maku namba, saboda TikTok bai yadda a sa namba a kan video ba. Wannan namban shine za a tuntuɓa mu a kai, ko a kira ko a yi mana magana ta WhatsApp. Namba ɗaya ne shine muke amfani da shi, 09022420711, 09022420711. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirrin mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mana ijaba cikin sa kuma ya karɓa mana dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.